Ma yi musun Allah, suka ce ma ba Allah, kamar 'yan dahariya. Fariqu shirki wa tughyan sune ɓangaren da ba abin da suka yi sai shirka, sai girman kai, suka yi ɓanna a doron ƙasa. Aka gaya masu Allah ne mahaliccinku, shi yayi maku kaza, shi yayi maku kaza, shi yayi maku kaza, amma suka ƙi. Fariqun aqibatuhu al-hilak wal khusran sune ɓangaren da sakamakon su shine sun halaka, sun taɓe, sun yi asara, asarar da ba ta da ba mai abin da zai kwafe mata. Yau mutum ya zo duniyan nan ya rayu ya shekara 60 ko shekara 70, sannan a koma lahira ce dan wuta ne shi, fala haula wala quwwata illa billah. Abinda in mutum ya yi 60 ko 70 ɗin nan, a lissafin nan da muka yi magana na Allah, bai yi awa ɗaya ba ma. Domin jiya nan mun maimaita maganan nan, sai mutum ya shekara 84 da wasu watanni shine a lissafin Allah ya yi awa ɗaya a duniya. To ko awa ɗaya mutum bai ba. Kuma dalilin wannan ɗan zaman da mutum ya yi bai kai awa ba, dalilin nan ya jawo ma kanshi asara ta har abada. Me yafi wannan bakin ciki? Ina asarar da ta kai wannan? Ya fito? Alfariqul awwal, za mu ƙara komawa kansu. Fariqul awwal, fariqul ladhina sa'idu, sune wannan, sune hanyar wanda suka rabauta, suka ci amfanin rayuwarsu. Su kan duniya ta yi masa amfani da suka zo, domin za su koma lahira kuma su samu daraja. Wal fariqu thani, su ko wannan su ne suka yi asara. Shi yasa muka karanta wancan littafin namu, in ba ku manta ba, al fawzul azim, sannan kuma ko wal khusranul mubin. Gashi nan al fawzul azim, ga waɗanda suka rabauta da samun rabon nan mai girma, sannan wal khusranul mubin, da wanda kuma suka yi asara bayyananna ta abada. Allah ka tsare mu da asara a duniya dai. Ko asarar kuɗi ne ba ta da daɗi, balle asarar rai, balle asarar rayuwa, ta yadda mutum zai koma rayuwan ta ƙare a banza. Fariqul ladina shaqaw sune hanyar wanda suka yi rashin arziki. Fanzur nafsaka, dan haka da ni da kai mai karatu, kowa da ni da kai da kuma da mazanmu da matanmu, kowa ya duba. Waqtar li nafsika ahadal fariqaini, ka zaba ma kanka inda kake so. Shin kana so a tada ka cikin ɓangaren yan aljanna, ko mutum yana so a tada shi cikin ɓangaren yan wuta? Mutum ya zaba. Hal takunu min alladhina su'idu am takunu min alladhina shaqaw? Kana so ne ka zama cikin waɗanda suka zama sun rabauta, am min alladhina shaqaw, ko cikin wanda suka yi asara, su ko suka rasa arziki, suka yi rashin arziki? Ina mutum yake so? Kowa ya zaba. Atakunu min fariqil janna alladhina yaskununa aljinan? Ka auna, kana cikin ɓangaren yan aljanna ne wanda za su zauna wancan gida na ni'ima, am min fariqis sa'ir, ko mutum yana ɓangaren waɗancan yan wuta, alladhina yaskununa niran, wanda ba abun da za su samu sai dai wuta, su je su zauna cikin wuta har abada. Allah ka tsare mu. Wa shattana thumma shattana, bambanci ko akwai shi a fili, akwai nisa, akwai bambanci mai nisa tsakanin waɗancan ɓangaren. Akwai nan ɓangare sosai mai nisa tsakanin 'yan aljanna da waɗanda ba 'yan aljanna ba. Allah ka saba ma cikin wanda suke 'yan wuta, Allah ka saba ma cikin 'yan wuta, Allah ka sa muna daga cikin 'yan aljanna. Qur'ani ya ce fa ammal ladhina shaqaw, waɗanda suka yi rashin arziki ya kasance ba su da rabo a lahira, fa finna, su kan ba inda za su shiga sai wuta. Lahum fiha zafirun wa shahiqun, suna yin kuka a cikin wutan nan mai sauti sama da mai sauti ƙasa. Za su yi kuka, su yi ihu, ana jin kururuwarsu in sun ji azabar wuta. In azaba ta kai tsanani, ta kai tsanani, daga nan kuka sai dai a jini shi, a ji alama ana kuka, saboda azaba ta kai inda ta kai, ta rufe mutum, ta lulluɓe mutum. Ku auna jama'a, jiya nan nake magana, wani fa daga cikin magabata idan ya lulluɓe kanshi da mayafi, ya ga yadda ya lulluɓe kanshi da mayafin nan gaba ɗaya lokacin ana sanyi ko abun nan ko cikin dare, sai ya tuno da yadda aka ce wuta za ta lulluɓe mutum, za ta lulluɓe wasu. A ce wasu lahum min jahannama mihat, wasu a cikin wuta an masu shimfiɗa ne, wa min fawqihim ghawash, sannan a sama kuma marfi wuta, sama ƙasa wuta, sama wuta, tsakiya kuma mutum. Idan ya tuno da wannan sai ya fito daga cikin mayafin nan yana ihu, yana gudu, yana annaran naran nara, annaran naran, wuta wuta wuta.
Har makwabta sai su yi tsammanin gobara ce ta kama makwabtansu a kusa da gidan shi ko cikin ɗakin da yake. Ya fito ya ce lahira ya tuno yadda wuta za ta lulluɓe mutum a ciki. Ka auna yau ka gwada, ka ɗebi ruwan zafi ka gwada, ka ji kawai wata ran ka daure ruwa ya tafasa ka juye shi a bokiti ka je ka ɗiba da wannan moɗar da suke ɗiba ka kwaro daga ka ji ka gwada. An yi magana nan ran nan wani ana cewa wani ya je ya buɗe, Malam Ahmadu bai zo ba yau, yake cewa wani a wajen ma'aikatarsu akwai famfo na sanyi da na zafi, ya manta ashe ya kunna na zafin ne, bai surka ba, bai haɗa shi da na abun nan ba, da ya buɗe showa ya shiga ƙarƙashi kau ya zubo na zafin nan, sai dai ya fito cikin mutane tsirara yana ihu. Bai san masa da ya fito cikin mutane ba, ya riga ya sassabule wannan ruwan zafin nan da aka tafasa cikin hita, bai sani ba, kawai ya buɗo ta. Da ya buɗo na zafin nan ya riga zai fara wanka, da ya zubo ma jikin shi sai dai ya fito waje da gudu cikin mutane timbir. Ku duba wannan wutar duniya ce fa, kowa ya sani nan. Wadda ta haihu aka maida ta gida aka ce sai an mata jegon nan, sai sun gwada fa ruwan sun ji alaman zai iya ɗaukar jikin mutum, amma wadda ta fara wankan aka ɗebi ruwan na aka lafta mata, malam sai an riƙe ta, in ba ya sa ba sai ta yi waje da gudu. Eh?
Ai sa maka wasu mata masu ƙarfi su danne ci.
Su riƙe ta ko? To kaji ko? Kaji malam Sani ya ce samun mata ake masu ƙarfi su dan wallahi baka ba ana lafta mata wannan ruwan waje da gudu za ta yi, kuma ba ta ƙara yadda a yi mata. Shi yasa aka bar ta gidanta ita kadai lalacewa ba za ta yi ba, ko sun kwana ce bata ta yi ina ta ce tab ta je, amma sai an zo gaban mamanta tukunna, iyayenta mata. Ni shi yasa ni ba na ganin shi ma sha wai ko bai dace ba, ni na yadda na gamsu in dai dan maslaha ne yarinya ta haihuwa farko aka ce a maida ta wurin iyayenta, ka bari a maida ta, domin shi ne ya fi zama ba wanda zai mata wannan hidiman kamar mahaifanta. Kai wallahi ko haihuwar ta nawa in dai ta ce ni fa ba zan iya yin wannan hidiman ba, iyayenta suka ce to mu ba za mu fa iya zuwa mu zauna mai mata wannan ba, kuma tana da buƙata haka, ka batta, domin maslaha ce yin haka nan. Ƙyale ta a haka nan wallahi ba ya sa ba sai an samu matsala. Kuma kai ta lalace ta zama wani abu daban, kai ma kana so? Malam Sani to yana so shi ma? Saboda haka mu daina kawo wasu abubuwa, kullum maslaha ake kallo. An ban mana a shari'a abinda muka duba bai saba ma Allah ba, muka ga akwai wata fa'ida a ciki kuma zai taimake mu, zai mana amfani, mu bari, mu bar shi kawai a yi. Na? Al'urfu, eh? Eh, kashkar, al'urfu urfan kashar isha abin nan ba, abin da aka sani a urfu mai kyau ne mai shi abin nan ba, kamar shari'a ce, in ba shari'a ta hana ba, ai wannan ba abin nan ba, a wannan al-mashruti, wannan ake ce urfan ne kal mashruti shar'an ne, na manta ka'idan. Saboda haka idan aka zo aka ce ma ga maslaha ne na abun nan, kaga dai misali yanzu idan aka ce ma mace ta haihu tana da bukatan ta riƙa cin abinci akai akai, to in ka bar ta ita gidan ita kadai, wa zai taimata shi? Ita ta taso ta dafa ta dora, in an jima ta yi wani abu ta ci. Sannan wannan ruwan zafin da suke sa mata su mata su kula da ita su ta sha ta yi mata kaza, in ba iyayenta wanda suka saba da abin ba, ita ba za ta yi shi ba. Babban abin da za ta yi da safe ta sha shayi kawai, ta koma daga nan baka ta ninnike cikin ɗaki ta yi kwance ta fama. To ko kuma jaririn shi in ya tashi da dare dinga kwantsama kuka, ba ta saba da wannan ba, yau ya kwantsama kuka, jibi ya kwantsama kuka, kwana uku ba ta yi bacci ba, in ba sa ba sai ta kamu da rashin lafiya, za ga ta faɗi. Ko kuma ita ma ta taya shi kukan. To kaji bayi, kaji ma wanda ma ya san wani experience din, to kun ji ma, kun ji ci abin da ya ce, gara su ji cewa ya kazantar jinin kuma wata sai ta tura shi ƙarƙashin gado. So haka warin nan sai shi ma ya koro mutane daga ɗakin. Amma in akwai mahaifiyarta, ita da kanta da an cire ta ce kawo nan, wata ma da ta cire ta tattara ta tattara, gashi ta je ta wanke mata kuma wannan kayan. Ko da mai aiki, mai aiki ai ita mai umarni ake bata, ba sai abin da aka ce ta yi ba. Uwa umarni za a bata in ita ce, ita za ta yi abin da ma bata ce ba, ta ce tashi, tashi zanne, tashi bashi, tashi kaza, kwanta yanzu ke ma yi bacci, kawo ɗan nan, sai ta goya shi kawai ta yi wani wuri ma, ta je wani rungu ta zabanta, ita kuma nan ta yi bacci. Ba ku ga fa'ida ba? To mama masu yi ma wannan aikin ma in za ka biya su a wata nawa za ka biya? Aikin da suke aiki suke na cewa fa yanzu gyara kayanka ne kawai, ɗiyarsu ce, saboda haka za su taimake ta, abin da aka haihu ma ɗansu ne, za su yi abin da duk za su yi su agaza. Wani yaron in aka bar shi kuma a gida bugu da ƙari, Wannan cibiyan in ba masu sanin abin da suka san yadda take ba, sai ta kumbura ma ita uwar bata sani ba. Sai abu ya kai inda ba a kai, a je asibiti an to antibiotic, an so waye, an so waye, in ba ya sa'a ba ta zo ta bashi maganin so ɗaya ya kisha ta yadda kwalban. Koko ayi ma yanzu mun fara shekaru, malam Sani, wani abin duk mun gani.
Wato Malam Usman, ina baka labari wannan wannan wankan na ruwan zafi ba ƙaramin lahiya yake ba mai jego ba.
Na? Eh. Eh. To kaji ko?
Wallahi in ta gama wannan lokaci, ta gama na farkon da 40 nan ko wata 2 nan ta gama, ya haka jikinta ta kuma kamar lokacin da take budurwa, jiki ya koma lafiya ba wani matsala.
Ka gani ko? Su da sun ce wani an yi da yawa yana sa hawan jini wai.
Wallahi malam.
A ƙyale su ko?
Ni ba taɓa jin ba
Ala zari. Yariya ya ta ga wani hawan jini ko?
su.
An ƙyale su ko? To da can dai haka mu aka yi ta samu, kuma ga mu nan gagau har yanzu. Wata ƙarya ne da fara. Wata ƙarya kawai aka yi wata kace to kai aka yi kaza ba ka ya ce wai ai zamanin ne dan ya wani abun malam fa'ida ne. Yanzu nan da in ka kamu da wani rashin lafiya, nan ciwo, nan wane ne, aka ce to abin da za a yi sai an ma gashin wannan ƙasan, sannan kuma a kawo salala ka sha. Malam, in ka sha salalan nan sati ɗaya, in ka ji kamar ka tashi ka falla da gudu. Haka ne malam Sani? Na an samu wasu jijiyoyi aka zuba ma aka yi salala, aka ce sha salala, ka sha salalan nan malam so ɗaya, so biyu, so uku, haba malam. Amma yanzu ha ka je kai ta shan allura aka kasa tafiya in ba sa ba yanzu da sauran. Allah ya sa yau likita bai zo ba, kada ya ce ka yau aiki dukan likita za a yi, likita yau bai zo ba. Malam abun da fa'ida da abun nan ba, wallahi malam akwai maslahohi, kuma an ban mana fa masalihul mursala. Akwai abun da muke gani, akwai abun da in kawai zai mana amfani da shari'a, kuma shari'a bata hana ba, an ban mu kawai mai wanda muka ga yafi mana maslaha. In aka duba aka ga maslaha shikenan ta zauna gidansu. To kuma mu yanzu har yanzu nan akwai fa sauran mutanen da suke jin kunya, ko ɗiyarsu haihuwa nawa ta yi ba za su iya zuwa gidanta su zauna ba, su riƙa haɗuwa da kai, kai mijinka riƙa shigowa suna ganin ka. Ina ba za ta yadda ba, za ta ce ita kam har yanzu ita ba za ta iya ta riƙa haɗa ido da kai ba, kullum sai ta haɗa ido da kai ta. To za ka ita ba za ta zo ta zauna ba. Ka zo ka sa ka ce mun yi kabilanci, ya ka bari kawai kowa ba ya ɗauki gidansu, in gidansu ne ba su abin ya ɗauka ba, shikenan ma mun bar shi a kulle, kada wani ya ce sai su. Kowa in gidansu haka ake yi ya ɗauka kawai su ne, ba shikenan ba malam Sani? Sai an riƙa yin wayo in ana karatu. In aka ce musamman Fulani su ce a to ko abu har da kabilanci, a ba a ce Fulani ba, ku in ku ne ma mun gode, an gode ku ne masu yin haka din, suna jin kunya. Sai sai su ba za su iya zuwa gidan yaɗiya su su zaune ba, kawai su ta zama nan su zaune. To kaga in ta haihu kuma ita tana da ƙananan shekaru, ko haihuwan nan ta farko ce, wato wata fa ku ji nan su matan suka faɗi, wata da ta zuba bacci da ɗanɗan ta sa ruwan zafi a hita ya faɗo cikin ruwan zafi har ya dahu a cikin zafin bata je ba. Ka ji Alhaji Sabiu, da kai nake ina gaya ma ka ji sosai. Kai dai Alhaji Sabiu ba alkai dai Alhaji Sabiu kai nake ba labari yanzu. Ɗan ya faɗo cikin tana gabanta ta sa hita a bokiti, ɗan ya milmilo ya tumo cikin bokitin, cikin baho, ya nuna ya dahu, duk bata ji ba, sai da ya gama dahuwa sannan aka zo ga ɗaya dahuwa cikin ruwan zafi, duk tana bacci. To ya ka gani? Wani ya faɗo ya yi kwarin kusu in ya fara wayo, su ba su ma je ba gaba ɗaya. To sai dai kuma rikicin kwarin kusun. Rawar kaya kwarin kusu, gaiwe kwarin kusu inda? A tambayi Abubakar ko? Ka ji Abubakar wai kai za a tambaya, Zariya sassan kwarin kusu? Ina, wala wasa ta ga gare su. Ya kuma girgiza kai, yawwa mutum yana kai ne ga ya ba da kwarin kusu. Yawa, yawa, wala. Ya ce kurungus an mutu kenan gaba ɗaya, shi ne kwarin kusu. Wai kurungus. Mallam mai kwarin kusu. Kai ma baka sani ba? To. To kaji har da ya ga maka wala. Cewa bai sani ba gyaccan kai ko? Wala Bakar ya ce canka kai kai ba. To kaji amma dai an gaya ba ko da cankan ma kai baka canko ba ai. Ya ce ƙarƙashin gado. O baka ma kaji yau wato kaga alaman ya ilmantar da kai kenan. Ya ce a shine wannan shine. To kaji Wanda ba su sani ba yanzu su ji, dan wasu sun noke, wasu sa taka da kai, kada ce to bismillah. To sai ya faɗa ƙarƙashin nan bata ji ba. Kum ya surmi ya ƙarƙashin gadon nan bata ji ba. Tashi ta ce a inna lillahi ina mantau. Sai dai ta ji ya ce kwa da ƙarƙashin, ta ce ai she na nan ƙarƙashin gado. To kaga wannan ai ta zo wurin mahaifiyarta ta kula mata da wannan abun yana da kyau, za a ji sauƙi. Kuma ga lafiyar ta, kula da lafiyar ta, ga kula da abinci. Wata rana wata in ta haihu ba ta son ma cin abinci, duk abin da aka ba ta ce bakinta bai daɗi. To mahaifiyarta sai ta matsa mata, ko wakiliyar mahaifiyarta sai ta matsa mata ta ci abinci. Dole ki ci abinci, wancan mai jego ba yiwuwa sai da abinci, shi yasa ake kawo abinci. Kuma har a shari'a an yi wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf, wanda aka yi mai haihuwa ya ciyar da su ya tufatar da su gwargwadon abin nan ba. Laifi ne mutum a yi masa haihuwa ya ƙi kawo abinci wajen mai haihuwan nan, saboda tana da buƙata abinci a wannan lokacin. Ko so ake wannan buhun sai ta cike shi kuma oho, ni ban sani ba, amma dai mai wadda ta haihu tana da buƙata abinci, a bata abinci mai kyau gwargwadon hali. Ko su likitoci ba wani dabo suke wa mutane ba, wannan abincin da suke lissafawa suna nufin a bata abinci mai kyau wanda zai gina jiki, ta sauri jikin ta ya murmuje. Saboda yanzu da can ba a tsotsanta, yanzu a dinga tsotsanta, ga wahala ga abin nan, haba ya jama'a. Saboda haka in an ce shine maslaha, mu bari ai mana maslahan abin da zai mana amfani na fa'ida, tunda shari'a bata hana mu ba. Yau da shari'a ta ce kada a yi ko kuma laifi ne yin, shikenan. Amma tunda urfin mu ya kawo shi kuma abu ne mai maslaha yana da amfani, to shikenan. Sai dai al'adun ciki kuma a bari, kada ce radda za ta dawo sai an yi mata wani gara kuma na daban. To kuma ma ko an ce kai kayo, su kuma suna yowa ka anshi. Alan zane? In aka ce za ta dawo, kai za ka ce ka sai kaza, ka sai kaza, ka sai kaza, ka ce a'a, to kai maka ka anshi nasu. Domin in za ta dawo gidan nan, iyayenta fa sai sun ƙara yin ƙoƙari su sawo shinkafa, su sawo wasu kayayyaki, su haɗo, su haɗo, su haɗo, kuma su maido ta da shi. To kai ma ba sai ka ƙi ansa ba, ka ce a mun ba ma son wannan urfin ya saba, ka ƙi ansa. Ko ka ce a ku kwashe kayan ku, ba ma son wannan urfin. Da kai ma kana so ba sai ka bar su kawai.
Wala ai taimako ne suke yi don suna tunanin idan ya su dawo za ta ci abinci ko
Abinci sosai. To kuma shi me yasa an ce shi kuma ya abu sai ya faɗa? Na? Baka ga yanzu ko maganar lefe ba, yanzu duk mutane sai su ta magana su ce shi ko aure an ban mana abu buɗe. Kuskuren fahimta muka yi ba abin nan, matsi ne aka ce kada a yi. Amma in mutum zai aure, duk abin da ya ga zai iya yi ma wannan matar da yake so ya aura yayo, saboda haka nan ba laifi ba ne. Amma ka a matsa mai bayan ya a ce a abin da ya sauƙaƙa yayo, ya ɗauko wannan ya kawo, ya ce duk ya ba da saboda wanda yake so, ba komi a ansa. Su ma iyaye kuma ai da suke tashi in za su kai ɗiyar su yo hidima, su sayi kaya kaza, su sayi wane ne, su sayi wane ne, su sayi wane ne, su haɗa buhun shinkafa, man gyaɗa, manja, magi, indomi, duk wani abu cikin satin farkon nan. In dai ba mutum abu ya kai ga rashi ba, a satin farkon nan zai wahala a kai amarya a ce a satin farkon nan ka je ka auno shinkafa. Wani ma sai an yi wata ɗaya, wani ma sai an yi fiye da wata ɗaya. Duk abincin da ta zo da shi, wata har sai ta haihu wannan abincin nan bai kare ba, ana ta ci daga gidansu aka kawo. To mu me yasa an kawo muke ansa? To in haka ne, me yasa an kawo sai kai ka ansa? Kuma da ta zo da gado har biyu, kai ka so su? Na sadaki da ka biya 100,000 shi ya so waɗannan gadajen har biyu? Katifa ma guda ɗaya ita nawa ake saida ta yanzu? To kuma sun zo har da gado biyu, wannan da gado da katifunsu, ga kujeru sun zo, ga tukane, ga kayan kicin, ga wane ne, ga abun duk, ga duk kai ka so su? Sai ka fito da hadisi kawai ka kore su, sai su kwashe abin su, kai ma baka so, kai baka yin wannan. To tun da ko mutane har sun yi ittifaki a urfinsu, duk dan ai maslaha ta ɓangarori biyu, su suna ganin ka kamar ɗansu yanzu tun da ka auri ɗiyarsu, suka ɗauko abubuwan arziki suka baka. Ka tsina fa da can, ban sani ba ko har yanzu, su fa da in kai lefen amarya ka kai ka gama ka kai, su kuma sai sun yo lefen ango. Malaminu da haka ne ko? Su yo lefen ango da riguna a ciki da kaya har da kuɗin ɗinki, har sai sun zuba kuɗi a ciki. In masu wadata ne sosai, kuɗin da za su sa masa ya ba angon mamaki. Akwati sosai za su yi katon akwatina ne su ce na ango ne wannan, su iyayen kuma suka yo su. Malam Abubakar gaji da riguna da karatu, abin karatu ango har da karatu, ka zama malam.
Qur'ani da darnuwa su sanyo da kuɗi a ciki, su ce kuɗin ɗinki ne wannan a sama, kuma kuɗin sun san ba kuɗin ɗinki ba ne, don sun fi ƙarfin kuɗin ɗinki. Su zubo a cikin akwatin su ce duk wannan naka ne. Kai bayan ka kai na an kai naka kenan, sai a ce to kuma a ɗauko lefen ango. Shi kuma wannan iyayen amarya ne suka yi ma ango ya shiga buki ya fito fes da kayan abun nan ɗinsa. Yanzu abubuwan ne suka canza. Kaji ko? To kaji ma Malam Abubakar nasa ya ce da har da keke sifili ake haɗo wa mutum. Wannan mai daɗi mai keken nan shirin da wanda muka ce a nema yanzu aka ce ba fa san inda yake ba. Sai su haɗo ma da shi su ce ka keke kuma ka hau. Ka kalli wannan abu.
Ai duk sallah ma kuma akwai ƙwaryar sallah da babbar da ƙaramar.
Haka suke yi duk sallah kuma a yi ƙwaryar sallah da ƙaramar da babbar sallah a yi, da ƙaramar sallah ma a yi ƙwaryar sallah, sai an kai mata in dai iyayenta na ita kuma tana yarinya bata daɗe ba sosai. Kuma masu iyaye sai su ce duk shekarun ɗanka inda yana gidan aure kukuna na aishi yaro ne har yanzu. In ta haihu a yi, in sallah ta yi a yi, a ce ba a yi mata ƙwaryar sallah ba. Ka gani kuma duk sai mutum ya anshe. Amma daga baya ya dawo ya ce ai su duk yan bidiyo'in nan. To ba kai ba zai ka ce wallahi ba za ka sa ba. So in abu maslaha ne ba shari'a ba ta hana mu ba, ba cafa muka yi a ɗora mutane kuma su yi ta yi ba dole. Shi ya sa kan shi yayo, kai ma ka sa kanka kayi, ba a tilasta ma kowa ba. Shikenan a ci gaba da zumunci.
Sun ga Malam Usman na baka labari.
Eh eh ƙauye garin tsegumi in ba a yi ba,
Ka ƙauye ƙauye garin Tsoho. Ni can ƙauye ba akwai tsegumi ba ɗan kaɗan ba. Idan wani mai wanda abu bai sha maka makwabta in zai ce sai a dinga tsegumi, ka ga wani haka yake ɗan lamba kai ko maka zaka sai.
ba a yi mata ƙware, to ba gara su tsegumin ba.
Saboda
Ka san dalili? Saboda in wani lokaci aka ƙyale mutane to ba za su riƙa yin kyautata ba, za su yi zumunci ba, ba za su yi ƙulla zumunci ba. In aka ƙyale wani, shi wani ɗabi'arsa tuntuni, shi ɗabi'arsa mugunta ce, bai da kirki, rowa ce ɗabi'ar wani. To wani abin sai mutane ne sun taru a al'umma sai su canza mai rowan nan, su canza mai wannan mummunar ɗabi'ar tashi ta rowa. To kaga an taimake shi ne. Kamar yanzu wajen sada zumunci, Allah ne ya umarnin sada zumunci. To idan yanzu a ce kana da ɗa yana so ya sada zumunci, misali kana da ƙane ko kana da wa ko kana da ƴan uwa mata, sai wani abu ya haɗo ka da kai da su, sai ka ce ba ruwanka da su misali, sai ɗanka ya tashi zai masu kyautatawa, sai ka ce kada ya yi saboda kun yi faɗa.
Na ji.
Yanzu a nan wurin me kake so yi? Ba so kake ma ɗa'a ba? To ba zai ma ɗa'a ba, sai ya ƙi ma ɗa'a saboda yanzu son ranka kake so a yi, dan so kake a yanke zumunci. To shi kuma zai sadar da zumunci umarnin Allah ne. To a nan wurin ba zai ma biyayya ba. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, saboda Allah ne umarni ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Saboda haka sai Allah ya umarni da sada zumunci. To sada zumunci in wani ya ce a yanke shi ba a mai da'a, ko mama ce ko baba ne, ba za a yi musu da'a ba. Sai a ce a na in dai akwai dalili, ba dalili ba na.
Kuma ai da wato lokacin da aka taso a 2000 abin da ba yanayin yadda za a yi a ce wa da ƙani sun yi rikici.
Eh.
Ɗan wannan ya tashi zai yi wani abu.
Eh, ya bashi ba zai bari ba. Zai ce ba ruwanka ma. Cewa ya da ai da suka taso kaman wa da kane su samu saɓani, ai ba sa ma bari ƴaƴansu su shigo cikin rikicin.
Ko kusa ina.
In ma wani ya shiga ya magana ce kai zaka shiga tsakanina da ni da ɗan uwana, da can ba tare kafin a san za a samu ka muke tare, kai yanzu ne zaka zo ka shiga. In ka ƙara shiga tsakanina da ɗan uwana zaka ga abin da baya so, ba ruwanka da abin da ya shafe mu da ni da shi. Haka ne ko?
Haka ne malam.
Yanzu ba wala zari. To bari haka nan fa kada ci abu mahallin shahid dai mun maganan wannan. Ya aka yi ba muka zo nan ne? Kai wannan da aka yi magana yan wuta ko? Khalid, Allah ka sa mu cikin su. Khalidina fiha, haka za su dawwama cikin wutan nan ma damatis samawati wal ard, samawati wal ard, matukar dai sama da ƙasa suna nan. Wannan ana magana nisan wurin. Larabawa sukan yi magana kamar mu ne irin abun nan ba, mu ce zai zauna a kaza ko kaza ba zai faru ba har jaki yayi ƙaho, dan ka nuna nisan wurin da za a abun nan ba. To waɗannan haka aka ce za su zauna cikin wutan nan matuƙar sama, iya tsawon sama da ƙasa, daɗewar da za su yi to suna cikin wuta. Illa ma sha rabbuka, sai dai abin da ubangijin kai so kuma in ya so daga nan a yanke a bari, in ya so dai duk yadda ya zo. Inna rabbaka fa'alun lima yurid, ubangijinka tabaraka wa ta'ala mai aikata abin da ya ga dama ne.
Ba a umartar shi, ba a sa shi, ba a hana shi, tabaraka wa ta'ala. Waɗannan su ne ‘yan wuta, muna roƙon Allah ka saba mu cikin su. Wa amma alladhina su'idu, amma kaga waɗanda su ko suka rabauta suka zama ‘yan aljanna, su ne muke roƙon Allah ya sa mu cikin su. Fa fil jannati khalidina fiha, su kan za su dawwama cikin aljanna, su ma suna nan zaman su har abada. Ma damati samawati wal ardu, matukan iya tsawon sammai da ƙasa ko zuwa yaushe. Illa ma sha rabbuka, sai zuwa inda abin da ubangijin kai so. Wannan ata'an ne, kyauta ce Allah ya yi masu, ghaira majzuz, ba a yankewa, ba ranan da za a ce kyautar nan ta tsaya. An riga an ba su abu ne wanda za su yi hayatun abadiyya sarmadiyya har abada. Ya fito. Yaqulu Ibn al-Qayyim fi ihda fawaidihi, Ibn al-Qayyim ya faɗi maganan, ya yi sharhi, ya yi bayani a ɗaya daga cikin fawaid. Kun san yana da littafin nasa al-Fawaid. Ya ce aqama Allahu jalla wa ala hadha al-khalq bain al-amri wan nahyi wal ata wal man. Allah tabaraka wa ta'ala ya tsaida wannan halittu bain al-amri wan nahyi, wajen bin umarni da hani, a ce ga umarni ga hani, wal ata wal man'i, ga kyauta ga hanawa, ya bayar ya hana. Faftaraqu firqataini, sai mutane suka kasu kashi biyu. Firqatun qabalat amrahu bit tarki wa nahyihi bil irtikabi, wasu ɓangaren mugayen kenan suka fuskanci al'amarinsa, inda ya ce abi suka ƙi, wa nahyahu bil irtikabi, inda ya ce kada a yi kuma suka fada suka ji. Wa ata'uhu bil ghaflati an shukuri, kyautar da ya masu kuma yana kyauta yana kyauta, suka shagala wajen godiya, ba sa godiya. Ɗazunan da muka yi karatu da mata sai aka ce Ali bin Abi Talib fa in ya shiga bayi, in ya fito daga bayi sai ya ɗauki hannun shi ya sa a bisa cikin shi, ya ce ya laha min ni'ima law ya'lamu hannas, ya ce kai me ya kai girman wannan ni'ima inda mutane sun sani, da ya cancanci in ka shiga bayi ka fito, tun kana ma cikin bayin kafin ka fito kana fitar da abin da kake fitarwa ta bututun nan, kuma ran kana jin daɗi, kana gode ma Allah, kana jin daɗi wannan ni'iman. Abin da zai sa ka gane, auna da yadda kake ji kafin ka kai bayin, ya kake ji a jikinka sadda ka shiga bayin, ya kake jin jikinka ba daɗi, ya kake jin abin da ya turnuƙe ka lokacin da shiga bayi ya kama ka ya tsanani, ka ji ya kusa zubowa, ko kuɗi aka baka ka ce tsaya ƙirga. Barista aka ce ga takardan zuwa kotu, radda za a je kotu rana kaza yau ne, ka ce ka tsaya ka karanta takardan nan ko ka ce a jira? Abadan. Za ka yadda ka ce abin nan ne, ka ce in ma mutum ya matsa ma ka ce bai da hankali sosai, tun ya ce ma zai shiga nan wurin sannan ka zo ka tare shi, sai dai bayan ka fito, kana fitowa lokacin da fa shiga bayi yayi tsanani baka samu shiga bayin nan ba, har gumi kake. Daga ina gumin ya fito? Gumi, saboda ka fara jin masifa. Na taba gaya muku wata rana wani a Saudiya lokacin can shekaru na 2000 ina ja 11 ne, sallan bayi bayi kan nan ba ƙara su ba. Tab a Makka in ka zo shiga bayi lokacin ka shiga uku, layi za a yi layi layi layi. Haba malam, wani da ya zo bayin nan ya riko abin da ya riko, ya ga abin nan fa in ya bi layin nan ya ga wajen shi ne na wajen 50 tsabgegen layi, ya gan shi kawai malam sai ya haka kamar zai wuce, sai da ya bari wani ya fito yayi wo ya shige cikin bayin nan. Wasu suka ce a ɗauko shi, wallahi a ɗauko shi. Wasu suka ce ila da ku jale, ya ce wannan aka ɗauko shi, aba malam sai kurur, aka ce dole a bar shi. Aka fito da shi kawai ya fito yana aka ce da Allah ya ce ya ce ina ya ga wuya wallahi. Da ya zo kawai abi layin nan da ya lallabo ya lallabo yana jira ya ga wani ya fito, sai ya wop kawai ya shige ciki, kaga ko rufewa bai ba da ƙarfi, ina zai tsaya rufewa, ku buɗo shi mana. Ya tsugunna wasu na ce a ɗauko shi, a ɗauko ina a ɗauko shi, a ina ku ɗauko ba kanku kaya ne? To ka ji ko? To yanzu a wannan lokacin ne za a ce mai ga kuɗi ya tsaya ya shi kuɗi. To kana zuwa wannan abun yayi zu, sai ka ji wani daɗi a jikinka. To lokacin ake so ka tuno Allah, ka tuno yadda Allah ya ma, ba lokacin ka ce ka faɗi da baki, a'a, a cikin ranka ka ji daɗin abin da Allah ya ma. Sannan in ka fito kuma ka yi addu'a wa furanaka, ka gode ma Allah da wannan babba abin da ya ma. So shine Ali bin Abi Talib ya fito sai ya taba cikin shi, ya taba cikin shi, ya ce wannan mi ya kai girman wannan ni'ima inda mutane sun sani, kyauta ce Allah ya mana babba.
To saboda haka haka ake so ka kalla. To saboda haka mutane kada mu riƙa shagala wajen gode ma Allah tabaraka wa ta'ala. Wa man uhu bis sakhati, sannan bayan haka nan kuma in bai ba da ba sai kuma mai hushi. Idan Allah yana ta ba mu, yana ta ba mu, yana ta ba mu, ba ma tsayawa mai tunani to wace irin godiya ya kamata mu yi masa. Radda kuma bai ba mu ba kuma sai mu fara jin haushi, muna mu ma manta da wanda aka ba mu baya, har mu riƙa cewa mun ba mu ma san abin da muka yi ma Allah ba. Da da ya ba mu mun gode. Hasali ma wata ni'imar in ya ba da sai a yi amfani da ita a saba mai. To godiya ce wannan? Ya fito ko? Wa ha'ula'i hum a'da'uhu al-kuffar, waɗannan su ne maƙiya Allah, su ne kafirai. Wa fihim min al-adawati bihasabi ma fihim min dhalika, suna da gaba mai tsanani gwargwadon abin da suke da shi na kafirci, gwargwadon kafircin mutum, gwargwadon yadda yake kin Allah, gwargwadon shi ma yadda Allah kuma bai son shi. Ya fito? Wa qismun qalu innama nahnu abiduka, wasu ɓangaren su ko sai suka ce, su suka a kwatanta su da na farkon nan, suka ce mu Allah mun yadda mu bayinka ne, fa idza amartana sara'ana ila al-ijaba, duk yayin da ka umurce mu za mu yi gaugawa wajen mu ansa abin da ka kira mu mu aikata in aikatawa ne. Wa idza nahaitana amsakna nufusana, idan ka hana mu kuma za mu kame kawunan mu mu ki. Wa kafafna ha amma nahaitana anhu, sai mu tare ranukan mu, mu kare ran nan, mu tare shi game da abin da ka hana mu. Wa in a'taitana hamadnaka, idan ka ba mu sai mu gode maka, wa shakarnaka, mu gode mu yaba ma, mu gode da baki, mu gode wajen aiki. Wa in mana'tana tadarrana ilayka wa dhakarnaka, idan ka baka ba mu ba sai mu kankan da kai zuwa gare ka, kuma mu dinga ambatonka, muna tunawa da kai, muna ambatonka. Walaysa ha baina haula'i wa bainal jannati illa satarul hayatid dunya. Kun ga waɗannan masu wannan sifan, Allah ka samu cikin su. Waɗannan mutanen ba abun da ya rage tsakanin su da su ji su cikin aljanna sai labulen rayuwa ta duniya kawai. Radda duk aka ce an cire wannan labulen na rayuwar duniya, sai dai su ji su a aljanna. Allah ka samu cikin su ba dan halin mu ba. Amma fa ku kalli sifar su ba, ku kalli yadda aka yi magana, suka ce sun yadda nahnu abiduka, mu bayinka ne, fa idza amartana sara'ana ila al-ijaba, duk yayin da ka umurce mu za mu yi gaugawa wajen an samu abin da kai umarni. Ku duba, wa inna haitana amsakna, idan ka hana mu za mu bari, amsakna nufusana wa kafafnaha amma nahaitana, wa in a'taitana hamadnaka wa shakarnaka. Kuji, wa in mana'tana tadarra'na ilayka wa dhakarnaka. Kuji yanda su suke wannan sifofi, sai wanda Allah ya zaba. Allah ka samu cikin zababbin bayinka. Wannan fa idza mazzaqahu alaihimul maut, idan aka cire wannan labulan nan, mutuwa ta yage labulan nan, duk ranar da mutuwa ta yayyaga wannan labulan da ya shiga tsakaninsu da aljanna, aka wayi gari mutuwa ta zo ta yage labulan nan, malan saru ilan na'imil muqimi, sai su koma su tafi kawai zuwa ni'ima ta har abada. Allah ka samu cikin su. Malam, inda ba dan abun da mutum zai samu can ba bai sani ba, da mutum ya san yana cikin waɗannan bayan bai shakka kawai abin da ya hana ya ji shi cikin aljanna labulan nan, ko shi da kanshi aka ce yage shi ba sai yage shi ba kawai kama hanya. Malam Sani, to ka gani lokaci yayi, amma rashin sanin ina za a shine babban musiba. Za a sa su cikin wannan ni'ima ta tindindin wa qurratul a'yuni, da jin daɗi, za su ga abin da idan su zai ji daɗi koyaushe. Waɗannan su ne abin nan ɗinsu. Kama anna ha'ula laysa bainahum wa bainan nari illa satrul haya. Allah ka tsare mu. Kamar yanda su kuma waɗancan su ma ba abin da ya hana su ji su a wuta sai kawai labulan rayuwa. Su ma duk radda aka cire labulan rayuwar nan za su ji su ƴan wuta ne su. Bangare na biyan kenan. Fa idza mazzaqahu al-maut, duk yayin da mutuwa ta yage wannan labulan nan, saru ila al-hasarati wal alami, za su koma cikin bakin ciki da raɗaɗi kawai, ba abin da za su gani sai bakin ciki sai raɗaɗi. Allah ka saba mu cikin su. Fa idza tasadamatil juyush ad-dunya wal akhirah fi qalbika wa aradta an ta'lama min ayyi al-fariqayn anta, fanzur ma'a man tamilu minhuma wa ma'a man tuqatil, idh la yumkinuka al-wuquf bayna al-jayshayn fa anta ma'a ahadihima la mahala. Yace idan aka ce yau an ci karo ga sojoji fada, waɗannan na duniya ne, waɗannan na lahira ne, ga runduna an ce za su yi fada, Waɗannan suna faɗa saboda duniya, waɗannan suna faɗa da lahira. Ka ji su a cikin ranka, yau ga nan ga ɓangaren son duniya, ga ɓangaren son lahira, ana karo a cikin zuciyarka. Fi qalbika wa aradta an ta'lama min ayyil fariqaini anta, kuma kana so ka san kai wani ɓangare ka zaɓa a cikin biyun, kai a cikin 'yan duniya kake ko a cikin 'yan lahira ne. Fanzur ma'a man tamilu minhuma, ka tsaya ka duba ka ga wajen wa zaka karkata, wa man tuqatil, da wajen wa zaka yi fada. La yumkinuka alwuqufu bainal jayshaini, domin bai yiwa ka tsaya tsakiya ce ba inda kake fada. Fa anta ma ahadihima la mahala, saboda kana cikin ɗaya, kana tare da ɗaya, ko makawa babu, ko shakka babu, dole kana tare da ɗaya, ba ka iya haɗa duka biyu. Wannan yana nan cikin Alfawaid na Ibn al-Qayyim, wanda insha Allah muna tunanin nan gaba za mu karanta ko da ai muktasar nashi dan ƙarami wannan akai muktasar, wannan mun yi alƙawari ma manta muka yi, yanzu sai a riƙe a tuna, mu nemo inda za mu wurga shi, wataƙila ma ran Talata ne in mun gama abun nan din, in mun gama Attauba, mun ce za mu yi Attauba ko Attauba za mu yi yanzu nan gaba insha Allah, wanda za su zo ranar Talata sai su zo. To ku riƙe yanzu a sa nan Malam Abubakar, kai za mu ba wannan aikin, ka kattaba mana cikin littafin ka da ranar da komi don kada mu bata. Mun ta faɗi, mun ta faɗi, mun ta faɗi Alfawaid, muna ta za mu karanta Ibn al-Qayyim dan mulakhas din mai da yawan ba za mu iya ba yanzu, amma akwai takaitaccen shi wanda muka taba karantawa can a abin nan goron sallah kina za mu zo mu karanta insha Allah ta'ala, ya daɗe. Saboda haka ka rubuta mana kada mu mance, mun zo yanzu sa mana kawai jadawali yanzu abin da ke gaban mu ranar Talata insha Allah ta'ala a yanzu At-Tauba na ɗaya, Al-Fawaid na biyu insha Allah ta'ala. To shikenan. Na akwai hadda a sai mun yi waɗannan tukun, ina za a je aljanna ba aiki, sai an ji yadda za a je aljannan tukunna. Hadil Arwa ya ce akwai Hadil Arwa ɗarin Talata ne muka je za mu karanta shi ko? Ba komi insha Allah yanzu a so sashi na uku kawai kan mu bata sashi, jira shi kawai shine nan ma na uku shikenan, kaga an gama da wurin. Da an zo wata rana an yi gardama sai mu ce Malam Abubakar ya ma muka yi, shikenan shikenan, kai ma naka ya shigo ko? Bari mu waɗancan ɗin tukunna sannan ka ji. Sai ka ga yanzu masu wayo ba sai su fara neman littafin ba yanzu kafin masu abun nan su gane su ɓoye. Duba faran nan muna ka maganan Qur'ani ne da Atur Rahman, wani yake cewa matsalan da an ji mun ce za mu sa littafi, masu sai da littafi su ɓoye. Ai a zo a ta cewa babu, a ta cewa babu, a ta cewa babu, sai kun yi ta nema sosai sai su linka kuɗi. Sadda muka fara karanta silsila arba'un, wannan silsila a nawa aka fara karanta shi? Sannan 6,000 da wani abu ko 5,500. Yanzu nawa yake in an samo ma nawa yake?
A lokacin da muka saya farko ma 6,000 shida.
To ka gani, to amma mu kaga to su daga baya ma sai da suka samu fa 5,500 daga baya. Saboda haka sai abun nan. Ai wani da ya zo nan kai ɗalibai mutane biyu lokacin nuniya, sai wasu suka ba da kuɗinsu. Da suka ba da kuɗinsu dama mun faɗi, idan mutum ya ba da kuɗin shi kaɗan kaɗan bai gama ba har lokacin littafi ya ƙare, to shi kenan sai da dawo mutum da kuɗin shi. Sannan sai wasu suka yi shiru, littafi ya zo ya ƙare, wani ya ba da 9,000, ina tsammanin 9,000 ya ba da, wani ya ba da 20,000, shi mai 20,000 da abun nan ɗinsu. Wasu sai suka ce, aka ce to shi kenan su zo su anshi kuɗinsu. Shi mai 9,000 sai ya ce wai ai shi an ce ne in ma babu littafin to za a bashi wani littafin ne a wannan silsila za a bashi. Ya ce to ni ban san wannan magana ba, amma dai yanzu ya zo ya anshi kuɗin shi. Wata rana mun tashi ya je ta magana da sarai da sassafe, wata rana aka tashi nan kawai sai na ji ana kwankwasa min ƙofa, na buɗe, lafiya? Ya ce ai shi kuɗin littafin shi ne, ya yi ta magana har yanzu yana jin ba a isan man da saƙon nan nashi na abun nan ɗin shi, saboda haka yake so an ce za a sai mai littafi da suna. Ce to ban san wannan magana ba, amma dai kuɗinka in an jima ka zo ka zo ka ansa. Mai 20,000 shi ma ya shiru ran nan ya fatsa wa Malam Abubakar, ya ce shi fa kuɗin shi ba ba shi kuɗin shi ba har yanzu da abun nan ba. Na ce to mu ba mai wani alƙawarin abun nan ba, amma shi ma kuɗin shi gobe a zuwa ansa a ba shi abun nan ɗin shi. Abin da ya bani mamaki, wani wai sai ya ce shi kuɗin shi wai ya taɓa jin na yi wata magana nan cewa suna son taimako, wai sai ya ce a sa mai sadaka a can wurin.
Mu nan ba son wai a sa mai sadaka kuɗin shi shine littafin a can, abin da na faɗi wani wuri a kai kuɗin can, ba kuma gane ba. Ya ce to ba za a kai, ni na manta ma ina ne yanzu dai, kowa ga kuɗin shi kawai, shi ya je ya sa inda ya gana ma. Ga kuɗin, amma ga kuɗin littafi an zo an aje kuɗin sun fi shekara, mutum ya zo ya ce wai shi so yake a sai mai wai silsila aka ce za a bashi in bai samu nuniya ba. To sai da muka faɗi ma mutane lokacin nan cewa a in dai ka ba da kuɗinka kaɗan, kana ba da 5,000, 3,000, har ya zama littafin ya zo ya ƙare, mu ba za mu baka ba da 'yan kuɗinka kaɗan, sai dai mu maido ma da naka da kansa wanda ya zo an sha abin shi. To kuma ma sun taimake mu ai da suka yi magana ko sun taimake mu. To saboda haka ka'ida abin nan gara abu yanzu ni dai yanzu ni kam na yarda da rubutu sosai, cewa duk abin da za ku yi da mutum ku rubuta yarjejeniya yadda kuka yi, in ba haka ba a'a. To dai wannan idh la yumkinuka alwuqufu bainal jayshaini fa anta ma ahadihima la mahala, shine littafin. To ati'il mu'minina salihin wala tuti'il kafirin alhalikin. In mutum yana neman wanda zai maɗa'a ko waɗanda zai mabiyayya ko waɗanda zai samu kanshi tare da su ko waɗanda zai zauna tare da su, to kai ɗa'a ga waɗanda suke muminai mutanen kirki. Kai ƙoƙari ka shiga cikin waɗanda, ko ki ƙoƙari ko abota zaki ko abun ƙulla kirki zaki, ki ƙulla da wadda take muminai ta kirki saliha. Wala tuti'il kafirin alhalikin, kada mutum ya yarda ya yi biyayya ga kafirai waɗanda suke halakakku. A tsaye ahlal iman, mutum ya yi biyayya ga masu imani, li anna ahlal iman da'iman muta'alliqatun bil akhirah, domin su masu imani ko da yaushe suna nan liƙe ne da lahira, kullun lahira ne. Wa kullu ma fi hadhihi dunya yuharrikuhu ila dhikri al akhirah, duk wani abu da ya gani kuma na duniyan nan to yana zaburar da shi ne wajen ya tuna da lahira. Wa kullu man shagalahu shay'un ay fahimmatuhu shughluhu, domin duk wanda abu ya dame shi ya shagaltar da shi, to ai himmansa abin da zai yi wannan abin ke gaban shi. Ala tara annahu law dakhala arbabu sana'i ay daran ma'mura, baka gani ba idan masu sana'o'i suka shiga wani gida wanda yake rayayye, ra'aitan najjara yanzulu ila saqafi, masu sana'o'i daban-daban idan suka shiga cikin wani wuri mai kyau, kawai kafinta wanda zai fara kallo ya kalli wanda suka yi aikin kafinta ya ce ka amma kafintocin nan sun yi aiki. Wal banna ila al-hitan, shi ko mai gini fa ina yake kallo? Bango, inda bango ya haɗu, inda wannan ruwan nan ba inda zai samu matsala, plum ɗin nan duk ko ina, ya ce ka amma kafitan nan, kafitan wannan mai gini ya yi aje bulo, shi mai gini nan zai kalla, kafinta zai kalli aikin kafintoci, mai ɗayan fa. Sannan wal ha'iki ila ay nasji siyabi, shi kuma wanda yake mai saƙa abinda zai kalla irin yadda tsarin kaya suke, shi mai sassaƙa, kalli yadda aka tsara kayan, aka yi kaza aka yi kaza, ko mai wanki da abin nan bai kalli yadda tsarin kaya saƙar kaya take, ko shi ma kuwa mai a wannan ɗinsa menene shi sai zai kalli ya ga kaya, kalla ga irin tsarin kayan ne gani, shi tun da ya san sana'an shi kenan, shi abin da yake kenan, ga wanki da guga, yana wanki kaya, yana abun nan ɗinsu, yana gogewa, yana kaza, ya kalla ya ce ga ai kayan nan sun ɗinku, wannan kaya su ko sun ɗinku. Wal mu'minu idza ra'a zalmatal dhikri ay zalmata dhakara al qabra, to kamar haka mumini yake. Kaga waɗannan yanzu su ba da an auna ba ne, suna kalla abin duniya ne. Wannan kafinta ne ya zo ya ga gina mai gini mai kyau, ce kafintocin nan sun yi aiki. Wannan mai gini ya kalli bango ce wannan maginan sun yi aiki. Shi ma mai wanki da goyan ya kalli kaya ce kai sakan nan kayan nan sun yi kyau. Saboda haka kowa yana kallon abin nan din shi. To shi mumini lokacin da ya ga duhu sai ya tuna da kabari. Auna kana cikin ɗaki wani lokaci ka fara sallah da daddare ko ka tashi zaka fara sallah, sai ka ga ɗauke wuta, ka falli duhu. Ka san fa in kana cikin haske da sai yanzu aka ɗauke wuta, sai ka ga wani masifaffen duhun da ya fi duhun duhu. Sannan daga baya ne ana tafiya a hankali idon kana saba da duhun, sai ka fara ganin haske duhun ya ɗan ragu, sai ka ga wani irin dulum. Haka ne ko? To shi mai imani ko ɗan lahira da ya ga duhu sai tuna da duhun kabari. Ce yanzu wannan duhun ina cikin ɗaki kenan, ya yarar da duhun nan a makabarta ne. Ga makabarta ita ko a waje kake yanzu dai da za a ce ka je makabarta ko yanzu in ka shiga Ni babban ma abin da nake tuna, ku kalli fa nan aka kashe, in aka ɗauke wuta yanzu da za ka ga wuta ta mutu nan, in ka kalli waje ka ga irin duhun da ke wurin nan, ba ka gane cewa muna cikin duhu ne sai an ɗauke wuta ka gane wurin nan kai kamar dai muna daji. Dulum za ka gani. Lokacin da muke gyaran wurin, haba malam, ai sai rijalu wani magariba na yi ina a tsaya ai magariba ya ce ina malam ba wannan wurin sannan ba a sa wuta ba, ga duhu dulum nan wurin magariba in ta yi da kada wannan wani ce ma shi ya ji jariri da kwa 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 ce oho ba inda za mu dai karanto ayatul kursi mu zama mu da wurin mu zauna da har sai an yi ishi kaga duhu da ai duhu akwai duhu wurin nan dulum. To ko yanzu nan ana ɗauke wuta ka kalli waje, na ba ku aiki, kana ganin wuta ta ɗauke yi sauri ka kalli waje kafin su kunno ka ga irin duhun da ke wurin nan, ko a kashe ku gani. Wala ya ce a to da ta kashe da kanta kafin su kunno ka kaya ka kalla, ka kalli duhu waje. To mumini duk sanda ya ga duhun nan sai tuna da makabarta, ya tuna da cikin kabari. Kwanaki da muka yi karatun nan wurin, shigen irin nan wurin, wanda bai kuka ba ko bai kukan hawaye yana zubowa ba, a cikin zuciyar shi yana kuka. Ya ce mai hankali in ya ga radda za a kai shi makabarta, ko kai da kake rayan ka ga wani wanda ka sani, ka kalli gidan shi, ka kalli inda yake ciki. Wani a cikin gidan ma ba fa a ƙasa yake ba, a sama yake. In an shiga gidan sai an hau sama, can yake kwance, ga gado, ga an gyara ɗaki, ga kayan ƙamshi, ga kayan kyau. In aka ji wata 'yar tsakuwa sai an koro ta. Kowa nan yanzu nan ko a ƙasa kake kwanciya, in ka zo kwanciya in ka ji tsakuwa sai ka kakaɓe ta. Sai ya ce to yanzu radda za a sauko da mutum daga wannan wurin a ɗaukai a kai cikin makabarta, a radda kai shi abun nan ba sai an sanar da mutum a ce ya kai bawa na, yau jama'ar da kake gani duk sun zo sun tattaro ka sun kawo ka nan wurin kuma sun tafi sun bakka, baka da komi yau sai dai aikin da ka zo da shi. A ranar nan ba shimfiɗa, ba matashin kai, ba filo, ba wurin kwanciya, ramin nan daidai da kai, ba juyi. In aka sa ka kalli alƙiblar nan baka isa ka gaji da kwanciya ba ka juya ka koma hagu ko kai rigingine, abad ba zai yiwu ba, ba yadda za a yi kai rigingine. Kana nan ka kalli alƙiblar nan haka, in ka ga an juya to juya ka aka yi, in baka bin sunna juya ka kalli yamma, shi wannan yi ma aka yi. Amma dai kai da kanka ka juya ka ce za ka iya juyawa wurin nan ko kai rigingine ko ka juya gefen hagu, ba zai yiwu ba, ba filo. In ruwa ya zo kuma ya tadda ka a wurin shikenan, ba haske, dulum. To mumini shi yana tuna wannan. Wa in ra'a mu'liman, in kuma mutum ya ga wani abu da ya tada mai hankali mai raɗaɗi ko mai zafi, kamar wuta ya taɓa ko ya ji wani abu mai zafi ko duka. Ranar da muka yi magana na aka ce idan aka sa guduma aka doke ka a yatsa ko aka doke ka a kai, wannan dukan zai kai ma ranka saƙo ne cewa ranka amma ba daidai ba. To yaran da ran ne aka kama ana duka, yaran da ran ne aka damƙa. Yanzu an doke ka hannu ko an doke ka a jiki, to jikin yana kai mare saƙo ne cewa wani abu na faruwa wanda ba daɗi, wani abu ya faru. To ran da aka kama jikin shi ran ne ake duka fa. Ya fito ko? Shi ne abin da zai lura, shi mumini haka yake lura. Wayan sami a sautan fazi'an, idan kuma mutum ya ji wani sauti wanda ya tada mai hankali, zakhara ai zakara nafkhata suri, sai ya tuna da bushin ƙaho da za a yi na ranar kiyama. Wa in ra'a nasa niyaman, idan ya ga mutane na bacci, ai zakara al-mauta fi quburihim, sai ya tuna da radda mutum zai mutu a cikin kabari ya ta bacci ba san sanda zai tashi ba. Wa in ra'a ladhatan zakara aljanna, idan mutum ya ga wani abu mai daɗi sai ya tuna da aljanna. Fa himmatuhu muta'alliqatun bima tamma, dan haka shi kawai himmansa tana nan liƙe da abin da ya fuskanta ya cika. Wa zalika yashghaluhu an kulli ma'thamin, da wannan ne zai mantar da shi daga kowane laifi na zunubi. Ka auna wannan kullum ka gani, dan ka auna. Shi yasa wani daga cikin magabata ya ce idan ya auna aljanna Sai ya riƙa suranta kaman gashi can a ciki yana cin abincin aljanna, ya shige ɗakunan aljanna, ya haɗu da matan aljanna, ya tuna ya tuna, sai ya ji daɗi ya kama shi. Idan kuma ya juyo ya tuno da wuta, ya tuna da masifar da ke cikin wuta da zafin wuta da kaza, sai ya ji kaman gashi can a ciki. Saboda haka sai ya fashe da kuka. Mutane fa bayan Allah magabata sukan yi kuka in an ambaci aljanna, sukan yi kuka in an ambaci wuta. Saboda haka sai aka tambaya, to menene hikima? Aka ce idan suka ji ana ta ambaton aljanna, ana ta ambaton aljanna, sukan yi kuka ne su ce to yanzu in muka yi asarar nan wurin mu ta mu na ina, saboda sun ji nima. Ce wannan wuri wanda ya asara shi ya shiga uku, sai su fashe da kuka. Idan kuma ana maganan wuta, ita kuma suka ji azabar da ke ciki, ita ma sai su fashe da kuka su ce wanda ya shiga gidan nan ya shiga uku. Ya fito? To, da kaga mutum zai koma wa ammal kafir fa himmatuhu fi hadhihi alhaya, shi himmansa a wannan rayuwa alwusula ila shahawati, ba abin da yake so banda biyan buƙatar shi, ya samu abin da yake sha'awa kamar dabba. Walau bi makani isyani rabbih, ko da a wurin saban ubangiji ne ya samu ya saba abin nan ɗinsu, gaba haka shi ba ruwan shi. Ai isyani rabbil ardi was samawat, ko da wurin saban Allah ne. Himmatuhu alwusulu ila almanasib, himman shi shine kai ga matsayi, kamar yadda za ku gani yanzu da yawa mutane ko abun nan ya saba ma Allah, babban abin da ke gaban su in yana neman wani matsayi sai ya samu, ko ta halin kaka. Wani fa cewa ya shi fa in ya tashi neman abu zai shiga ta nan, ko hannunsa ɗaya ne ya ce ba zai shiga ba, zai dawo ya datsa hannun ɗaya saboda ya shiga. To yaran da kai tashi ka tare shi, Malam Sani, ka tashi ka tare shi, kaje kada yi ko kada ya ji nemi wannan matsayin, ya ce ko hannunsa ne ɗaya ya ki shiga sai ya datsa hannun, ka ce mai ya bari. To himmatuhu bulughul ladzati, babban abin da ke gaban shi samun kayan jin daɗi. Wal ladzatu mashubatun bil munaghisati, su ko duk abu mai daɗi gaure yake da abin da ke cakuɗa jin daɗin. Auna ka gani, je ka gidan buki, duk abin da ka gani ka cika cika cikinka, duk abin da ka gani ka sha ka cika cikinka, in dare yayi kuma za ka ji abin da za ka ji. Kuma lokacin da wahala ta kama ka, daɗi kake tuna ko wahala? Na?
Ko kuɗi da suka shigo hannun mutum a yanzu sun shigo, baƙin ciki ne ke biyowa baya, dan zai yi tunanin za su ƙare, to ina zai samu wasu.
Yawwa, ko kuma ma a gani a ta faɗin bukatu cewa ko kuɗi ne ma babban abu yanzu, ko kuɗi ka samu da yawa sai ka fara baƙin cikin, to za su in sun ƙare za su ƙare, yanzu za ka kakkashe su, ga bukatu duk sun kunno kai, to in ka kashe su kuma suka ƙare yaya, sai ka ji baƙin ciki ya kama ka. Ko kuma ma ka tashi ka ga kuɗin, ga kuɗin kuma ka tuno da bukatun ma sun fi ƙarfin kuɗin, sai ka rasa wani za ka yi. In ba sa ba ka kwana kana tunanin tsara yadda za ka kashe kuɗin ma, shi ma zama ma aiki. Kuma ka gama tsarawan ka kashe kuɗin sannan ka tuno da wani, kuma wataƙila muhimmi ne ma, ce da na tuna da wannan da duk waɗancan ban yi su ba ma. Ta wanda ka ita duniya gaure yake take da munaggisa. Shi kuma wanda ke da kuɗin da suka wuce wannan lissafin, to ba a bashi dama kuma ya zauna ma ya ci daɗin kuɗin, ko abinci bai iya ci. Da yawa wanda ya kuɗi da yawa yanzu ciwon yunwa ma ya kama shi. To yaushe yake da lokacin cin abinci ma? Bai da lokacin cin abinci, bai ma da lokacin zama, kullum yana yawo. Ya fi kowa kuɗi, ya fi kowa yawo. Waya ma kanta da yake bai iya riƙe ta saboda ta yi mai yawa, don cikin min awa ɗaya sai a yi mai waya ta fi 100. Saboda haka sai dai ba da ɗan riƙon waya, a riƙe mai waya. Shi ma ɗan riƙon wanda ya ga dama a ansa a ansa, wanda bai ga dama bai banza da su kawai su ta yin abin su haka nan. Ta kaga shi kenan Malam Sani. Wani saboda kuɗin shi sun kai kuɗi ya gagari aure ma, to bai da lokaci ma, ba za matan ma ba za ta iya ganin shi ba ma. Na gaya muku kwanaki nan muka tura gidan wani, ba ma fa irin wancan hamshakin ba ne, wani ne shi ma mai nashi. Matar shi cewa ta yi rabanta da ganin shi ita ma su ido huɗu yau ya fi shekara ɗaya. Ido ta gan shi a ido ma, kuma tana nan tana ta zaman aure.
Zaman zai wahala.
Eh?
Zaman zai wahala.
A wani zari ke to yawanci masu kuɗi ba yawanci haka suke ba, haka suke da yawan zaka suke yawanci ta gan shi ma, ta gan shi ta a da ya make da kuɗi ke ta kashewa. Lidhalika fa huwa khasisul himma, dan haka duk wanda wannan himman shi ce, ita ce himman shi, duniya kawai, samu sha'awan duniya, ya samu biyan bukatan duniya, ai ya ma koma hadidil wannan baha'im, Ya koma matsayin dabbobin gida. Saboda haka himmansa, himmatuhu alwusulu ila almanasibi, hilla na koma baya, himmansa khasisul himma, himmansa ta zama kaskantattar himma. Limadha ya Allah, me yasa wannan ya zama haka? Li'annahu jahilun, saboda shi jahili ne, abin da ya kamata ya sani bai sani ba. Wal jahilu yaqa'u bi awwali nadaratin yaqa'u fi fakhi dunya. Shi ko jahili wanda ke kallon duniya, shi tashin farko yake fadawa cikin tarkon duniya. Shi jahili da ya kalli duniya nan take tafkar ɗaya take mai alfahu, irin tarkon nan kamar tarkon gabiya wanda ake katan na wanda da mutum ya shiga dai ka ji gab gafiya da ta shiga, in ya tafke ta wurin sai dai a ƙoƙarin banto ta, ita tadda ma tarkon zai tafke ta ya riga ya ji mata, in ba ya sauri ba ma ta mutu. To shine fakhu. Da haka wannan jahilin nan da nan an kafa mai irin wannan tarkon na gafiya zai shiga ta wuya ya tafkai. Ya fito ko? La tukhalitil kafiri. Dan haka mutum yake yayi cuɗanya da kafirai, za su jakula mai tunani, su jagula mai wannan himman. Ya kula Ibn al-Jauzi, Ibn al-Jauzi ya faɗi shi ma a cikin littafinsa Saidul Khatir Ibn al-Jauzi, shafi na 355 a irin wannan bugun in shi mutum yake da shi. Ma ra'aitu akthara adhalil mu'min, yace ni ban ga abin da yafi tsananin cutuwa ba ko cutar da mumini min makhalatati man la yasluhu, kamar mutum ya riƙa cuɗanya da wanda bai cancanta ya cuɗanya da shi ba. Ba abin da ke cutar da mumini min mukhalatati man la yuslih, kamar ya riƙa cuɗanya da wanda bai cancanta ba. Fa inna tab'a ay yusraq, domin ɗabi'an mutum akan sace ta, ɗabi'a akan sato ta. Fa in lam yashtabi ay ko yatashabbah bihim, in ma bai koye su ba, bai samu ya kwaikwaye su ba, walam yasriq minhum, bai sato daga gare su ba, ha fatara na amalihi, to zaka ga ya yanke daga aikin da ya cancanci ya aikata. Fa inna ru'yatad dunya tahuthu ala talabiha, domin kallon duniya yana kwadaitar da mutum wajen neman ta. Kuma auna, bari in bada misali ga mata. Mata yanzu in dai juninki kallon ɗakin wata, duk abin da aka kawo mata ta kira ki ta ce zo ki gani ɗaki na, na canza kujeru, na canza gado, na canza kayan ɗaki, na canza kaza. In ba ya sa'a ba tun kina daurewa har sai kin kai ga kin gaya ma mijinki, ki ce oh wasu mazan da su, wasu matan su kan sun dace ma maza. Nan da nan wata zaka ga mijinta dan kwana biyu kwana uku sai ga ya canza mata kayan ɗaki, ya canza mata, da ɗakin ta leda ne an koma kafet, da kafet ne yanzu an koma tile, yanzu an mata kaza, an mata kaza. Oh wasu matan su kan sun yi miji. To kefa sai ke mai tsinanne. A to menene an san shi? Ce wasu matan su kan sun more ma miji, ita ba ta more ma miji ba. Yasa da muka karanta fiqhun nan ya ba mu shawara, ya ce mata masu kala biyar ka kiyaye su. Ya ce ka kiyayi annana, hannana, sannan mi kuma haddaka, sannan barraka, shaddaka. Ka kiyaye su su biyar. Malam Sani, yawwa Malam Sani, mun yi wurin Sheikh Malam Sani ga mana guda biyu. Ha ina ai da bayan mutane da kullum ai ta zubo adda daga bangon duniya, kuma ka ce ba za ka yi aiki ba. Ina wani a zariyar ran nan da ya kira ni, ya aka yi gaisuwa, aka yi gaisuwa, ya ce shi abin da yake so kawai in gaya masa yana son Malam Sani saboda Allah, saboda kawai ya ga ina son Malam Sani, shi ma yana son abin da nake, yana son Malam Sani. Har sai da muka je na Malam Sani na ce a kira shi, kuma ya kira fa malam bayan ka tafi ran nan. Da muka kira shi ba mu samu ba, bayan baka nan sai ya kira. Ni ban kira shi ba saboda na ga baka nan. To lalle Malam Sani fa ya kulla abota da mutane. Kowa ya wannan ya kira ya ce a gaida Malam Sani, wannan ya kira ya ce a gaida Malam Sani, wannan ya kira ya ce shi so ke masu abota da Malam Sani, abotan nan kuma saboda Allah, saboda a haɗu can lahira tare da Malam Sani. To Malam Sani kuma yana ta amsa. To ai ko Malam Sani yanzu sai ka baya mana dan abokan ka can su ji Malam Sani fa yau bai bacci ba ma. Ga annana ga hannana. Yawwa. Eh? Miyagun nan guda biyar. Guda biyar ɗin da zaka huɗu ne? Biyar ne fa? Eh. To wala Sani yanzu kai kuke saurare. Ba ka yi bambanta su? Amma dai ka san iya yawansu. Eh? Wala Sani ya ce ya san miyagu ne su.
To an riga a yi su guda biyar. A shawara aka bayar, aka ce kakka auri irin wannan. Ka gano mace irin haka take cikin ɗaya daga biyar ɗin nan, malami ya ce na baka shawara ka kiyaye su. Saboda haka shi ne nan. To kaga abu da saboda haka shi yake cewa fa in ra'aita fa inna ru'yatahu ad-dunya, fa inna ru'yata ad-dunya tahuthu ala talabiha. Ganin duniya yana kwadaitar da mutum wajen neman ta. Kana zuwa kaga kaza, kaga kaza, yana ta baka. In dai ka cika kallon kayan mutane yanzu, ko wannan wayan nan, in kana so ka zauna lafiya, wanda Allah ya baka ka riƙe abinka. Amma ka ga ta wannan gobe ka ansa ka ce mu gani wannan irin tafi wannan wace ce, sabon fitowa ce, ya ansa shi ko ce ba abin da ba ta yi wannan waya. Ka buɗo ta nan, ka shiga ta nan, ka buɗo, ka ce ga yo mai zafi ce wannan waya, ka buɗo ka ji zafin kai ma a jikinka. Daga nan ka fara sa ma ranka zafin nemo irinta. To kuma ita wannan wayan nan kullun sati ɗaya, sati biyu sai sun yi wata daban. Naka in juninka duk wanda ka gani ka kalla ka ji kana so, ka shiga azaba. Shi yasa mata su da suke da ƙaramin tunani a kasuwa ba wanda ya kai su zuwa sayan wayan nan, saboda su duk sati duk sati biyu an yi sabuwa, sai ta ga wata wajen kawarta sai ta taho kasuwa. Ko me zai faru kuma ya faru, ita babban abin da ke gabanta ta dai samu sabon yayin nan, ta selfie tana nuna a duniya. To ita fa yanzu mai zafin take riƙe sabo ta sati ɗaya, sabuwa fito. Har bukin suke yanzu sababbin wanda za su fito. Kafin ta fito sun je sun yi bukin, inda sabuwa ta zo a kira su. A sai a zo a kakara a sai tasu rugu-rugu, su kuma su cika maƙudan kuɗi su anshi sabuwa. Wata ma nan da naji an ce ita kawai laifin da aka yi mata wai bata riga ta more tata ba, sai ta ga wata ƙawarta da irinta, saboda aka ta fushi ta maido. Wai me yasa aka saida mata sabuwar da ta fito kuma bata more ba sosai, kawai sai ta ga ƙawarta da irinta. Kaji Malam Sani? To su yi daidai yanzu.
Kasuwa ce fa.
وقد رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم سترا على بابه فهتكه. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taba ganin wani labule a kofarsa, sai annabi ya kece labulen nan. Wa qala mali walid dunya, mi ya hada ni da duniya ma hadda za a saman wannan. Wa labisa thawban lahu tirazun faramahu. Wata rana annabi ya sa wasu kaya masu zane-zane da yawa, sai ya wurgi da shi. Wa qala shagalatni a'lamuhu, yace zane-zanen nan sun ɗaukan man hankali a sallah. Wa labisa khataman thumma rabahu. Wata rana ya sa zobe kawai ya jefar da shi shi ma. To wa qala nazartu ilaikum wa nazartu ilaihi, ko na kalle ku na kalli zoben ne, da ya sa zoben shi ya ce na kalle ku sai kuma na kalli zoben, saboda haka na ji kawai wannan zoben ya burge ni, kuma wataƙila kuma kun kalla kun ga yayi kyau. Wa ru'yatu arbabid dunya, wa kadhalika ru'yatu arbabid dunya wa duruhum wa ahwaluhum. Haka nan kallon in mutum ya kalli yan abun nan ɗin yan duniya, ya zama masu yan duniya ne, wa duruhum wa ahwaluhum. To haka su ba suke abun nan ɗin su, kai za su kalli waɗannan, su kalli abun, su kalli wancan. To wannan kallon irin kallon yan duniya ne da abun nan ɗin su. Nas'alullah al-alim al-qadir an yarzuqana mahabbatahu wa mahabbata awliyaihi as-salihin, wa nas'aluhu subhanahu an yansura al-islam wal muslimin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. إلهنا ومولانا إله كل شيء، لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم استر عيوبنا واغفر ذنوبنا وطهر قلوبنا ونقي ضمائرنا وهذب أخلاقنا وقوي إيماننا وسدد عند السؤال جوابنا وإلى عمل أهل الجنة اهدنا وتوفنا وأنت راض عنا واحشرنا في زمرة نبينا وتحت لواء حبيبنا واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نزمع بعدها أبدا يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Malam Abubakar, an tashi ka zo kai.
Kirka ƙyale su suna yi wala wata ga matashi na ƙyale su.